Ke muku tallansa.
Ilimi ne, ilimi jigon rayuwa, ilimi ne.
Ayyana kare tallan goro ya.
Haba ƙawata, menene haka?
Dan Allah tsaya, sana'ar goron nan da ke ga nake yin shi. Wallahi Allah idan biki na tashi kaf angon nan sai kun yi mamaki wallahi tallahi.
Haba dan Allah, bai kamata ba ki ringa wannan yawon tallan kina ta ihu kowa yana jinki. Kamata yake koma makaranta.
A ki ce mun ka in yi to wai akwai mai baka ne da zaki ce mun ma ka in yi sana'a?
Haba ƙawata, ai karatu gaske ne. Idan kika yi karatu komai zai zo miki da sauƙi. Ba fa abin da fa yafi ilimi fa a yanzu a halin da ake ciki.
Eh to ai kin san ne aure karatun danci ba in ne aure ai karatun danci ni na sani.
A'a, to in kika yi karatun ma in lokacin bikin ki ya zo babu abin da ba za ki ba. Dan Allah dan Annabi ki daina wannan.
Kai ni ne ma wallahi ma da na tsaya ma nake biye ki ma nake kula ki ma na ma shiga sabgar ki ma dan Allah ki je ki.
A dai ba zan fasa gaya miki gaskiya ba.
Jigon rayuwa ilimi ne, wasu ba su
Salamu alaikum. Jummai! Jummai! Jummai!
Haba malam, wa alaikum assalam. Ya ne ka shigo da wani hautsini kana ta wani ihu sai ka ce gani menene?
Ina yarinya nan Talatu take?
Au, na aike ta wajen nika.
Kin san Allah Jummai, ki kiyaye ni. Wannan kuturin munafuncin naki ba zai kai ki ko ina ba. Ni in ce kada ki sake ɗora wa yarinyar nan tallar ruwa, amma da na fita sai ki faki ido ki ɗora mata tallar ruwa.
Haba da Allah mai gida, ya kake so da mu ne? Eh, makarantar nan ta yi firamare nan ko? Ta yaƙi jahilci. Kuma sannan abin da za mu ci ma ba za a nemo mana ba kenan?
To abin da kuka ci gagara ku yayi? Kin ga ni ‘yata so nake ta yi karatu. Kin gane? Ba wai talla ba. Kuma wallahi in baki kiyaye ni ba, wallahi ranki zai ɓaci da kake har ita zan saita ku.
Ka saita ma a gidan aro? Naga gidan nan ma fa aro aka bamu muke zaune.
A haka wallahi ki kiyaye ni. Kin ji dai na faɗa miki. In kuma kin ki, wallahi ranki in yi dubu sai ya ɓaci.
Kar ka sake ka fasa min bokiti a gidan nan. Shekaran jiya jiya na je gidan dillalai na siyo shi. Kuma kuɗin tallan biya wata da su na saya. Sannan kake ƙoƙarin ka ce ba za a ɗora ta. Wallahi ƙarya kake malam, a gidan da sai an yi to.
Baba. Wa kin san me yasa na dage nake so in yi karatu?
Sai kin faɗa.
Wallahi so nake in yi karatu in zama likita. Da in ringa taimaka muku kuma in taimaka wa al'umma.
Kai kai kai. Ta. Amma fa kin yi tunani mai kyau. Ikon Allah, dama kina da wannan tunanin? To masha Allah. Haka ake so. Kuma Allah Ubangiji ya baki sa'a akan niyyarki.
Amin.
Allah ya ba da sa'a, Allah ya taimaka. Allah kuma ya sa babanku ya biya muku kuɗin makarantar nan ku ci gaba. Allah ya taimaka. Don wannan niyyar taki in har Allah ya biya buƙata to gaskiya za a ji daɗi ba kaɗan ba. Na ji daɗi. Sai dai abin da nake so ki taya na addu'a. Ki taya na addu'a Allah Ubangiji ya sa babanku ya yadda ya ƙarasa biya muku kuɗin makarantar nan ku ci gaba da karatun. Tunda dai ana ta fama. Kin ji ko?
Amin.
Yawwa. Kin ga yau dama. Yau ne ranar ɗaukar adashin nan na gidan Yohanasu. To yau ni za a ba zubi.
Allah.
Ki je ki ce mata ta baki. Amma fa kakki yadda ta ba da rabi ta ce za ta ba da rabi dan ni na sanya Hanasu ƴan rigima ce. Yawwa, ki gaya mata ki ce ta ba da kuɗin gaba ɗaya amfani zan yi da su. Kin ji ko? Maza kar ki tsaya ki saurari kowa. Ki karɓo ki tafi. Ina nan ina jiran ki.
Jigon rayuwa ilimi ne, Wasu ba su gana ka ba, shi kuma arziki sanadi ne, ba wani ke rabawa ba. Jigon rayuwa ilimi ne, ilimi.
Ke yanzu tallan da na hana shine kika daka ta wannan shakiyan mahaifiyar taki kuke.
Yaya, a'a, kasuwa ta kyau kenan. Kin sayar kenan.
A'a, baba ne fa ya zubar da shi.
Ya zubar!
Kasuwa ba kyau ta yi ba, munafuka algunguma. To Allah ya tona miki asiri. Yanzu ashe duk maganar da nake yi akan tallar ruwan nan, in na zo na nemi inda take sai ki ce mun wai kin aike ta ina ne?
Ni ce munafuka, ni ce algunguma?
Farai kuwa.
Wallahi ni bana munafurci, bana algungumanci. Abinci kake babu a gidan nan? Shekara jiya har dan dusa yadda na ci a gidan nan.
Yadda na barar da ruwan nan, in kika yi wasa haka zan barar da keke.
Wallahi sai ka biya ni kuɗin ruwan nan yau a gidan nan. Yawwa. Dan ni ba za ka sa ni asara ba.
Ke. Ki je ki buɗe akwatin ki, ki ɗauko min takardun makarantar ki. Na samu labarin ilimi kyauta da yunifom da abinci. Buɗe akwatin ki, ki ɗauko takardun ki.
Ba za ki je ba.
Wallahi saboda bala'i in za ki tsalle ki ɗafa kanki a sama ki ki faɗowa ƙasa. Wannan yarinya sai ta tafi makaranta. Ke shiga za ki ki ɗauko akwatin ki.
Wallahi ka bari mai gida. Na rantse da Allah ba za ta yi karatun nan ba. In dai ina numfashi, ba ka ce za ka saita mu ba, kawai ka saita mu.
Wallahi ilimin nan.
Ba abin da za mu ci a cikin gidan nan kullum kai ji gundi tagumi, sannan yanzu na ɗora mata biya watan maimakon ka bar shi ma ta dawo min da shi gida tunda ko haɗu ko sha ma yi. Ka kama ka bar, wallahi sai ka biya ni.
Kin ga ke wani zubin rashin hankali ki kenan. Ana nuna miki annabi, ke kina kallon inda Iblis ya yada zango. Ilimin nan idan ta samu duk ba taimakon mu bane.
Ba wani taimakon mu, ba za ta je wani karatu ba.
Kin ga Jummai, Jummai.